Assalamu alaikum. Yau ma dai ni ne naku Kasim Umar, kar ku gaji da ni. Wannan ma wani site ne wanda ake samun kyautar $8 idan ka yi rajista. Da link ɗin da zan ajiye maka a description ɗin wannan video. Ina ne description na video? Bari in kai ku YouTube. Misali, ga waɗanda ba su san description na video ba. Misali idan aka ce maka description, misali idan ka zo ga kamar ga channel ɗinmu, ka dai gani Gonga Tech TV, Gonga Tech TV. Misali idan ka yi playing wannan video, kana bidiyon da kake kallo haka.
Ba tare da ɓata lokaci ba.
Yauwa. Bayan ka sa shi, kana kallon sa, bayan ka gama kallon video ɗin, bayan ka gama kallon video ɗin, bayan ka gama kallon bidiyon, ka fahimci menene ake nufi da bidiyon kuma kana son ka yi register.
Ni ne naku Kasim Umar.
Me za ka yi? Abin da za ka yi, ka ga nan wurin ɗan arrow ɗin nan shine description. Misali sai ka danna shi, misali sai ka danna shi. Idan ka danna shi, ka ga links ɗin ga zai kawo maka links ɗin. Idan ka zaɓi link ɗin da kake so ka yi register, yauwa, sai ka yi click akan link ɗin. In ka yi click akan link ɗin, zai kai ka site ɗin da kake aka yi bayani, aka yi maka bayani akan a video, sai ka je ka yi register. Bayan ka riga ka kalli yadda ake register da komi da komi. Amma kafin wannan, Allah ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura video, za ka samu labari zai zo gare ka. Bari mu koma Gonga Tech TV. Gonga Tech TV, kada ku manta. Gonga Tech TV. Ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ga bidiyoyi na yadda ake samun kuɗi a intanet. Duka za ka bi ka kalla hankalinka kwance. Kuma kowane bidiyo yana da description a bayanin site inda ake za a rinƙa ajiye muku description, link ɗin a description video. Ina fatan kowa ya gane description kamar bayanin da na yi a description. Yanzu misali kamar haka, ga site ɗin da na ce za ka samu kyautan $8 idan ka bi link ɗina ka yi register. Bari yayi searching. Ka ga daga $8, ka ga daga $8 ya zo $12 da kobo 80 da kobo 85. Amma bari in kai ka, bari in log out sai in sake ɗauko muku process na register ɗin domin ka fahimci abin da nake nufi da yadda za ka yi ka yi register. Kuma bayan haka zan ajiye maka link ɗin wannan site ɗin a description ɗin bidiyon da zan ajiye a Gonga Tech TV. Ka yi subscribing a YouTube channel ɗin, sannan ka bi link ɗin ka yi register ka samu naka $8 ɗin. Kuma abin da za ka yi, ka bi bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yadda za ka yi task ɗin da za ka yi da yadda za ka yi rinƙa yi ko da wani lokaci duk bayan 24 hours, yadda za ka rinƙa yi farashin kana ƙaruwa ko da wani lokaci. Ka dai ga deposit da withdraw legit ne, ba ka aza ko sisi, Ba za ka yi depositing ko sisi ba, sai dai in kai task ka samu adadin yadda za ka yi withdraw ka cire abunka. Kuma idan ka cire, zan nuna maka in ka cire ina za ka kai shi. A wani wallet za ka ajiye shi. A Binance wallet za ka kai shi. Crypto USDT ne, cryptocurrency ne. Binance ko blockchain ko dai makamancin haka dai za ka kai shi. Akwai USDT. Za ka copy address ɗin, akwai TRC20, akwai su gasu nan dai USDT kala biyu ne. Bari ba mu kai ga wannan karatun ba. Amma wannan nake so mu gane tukun kafin wancan ɗin. Bari in yi log out. Alhamdulillah. Yanzu ka ga mun yi log out. Yauwa. Idan kana so ka yi register, me za ka yi? Sai ka dawo ƙasa, register now. Idan ka yi register now, sai ka danna wurin plus one ɗin nan. Sai ka tsaya ka nemi 234, shine code na ƙasarka Najeriya. Duk ƙasar da kake ka san code ɗin ƙasar naka. Eh, sai ka nemi code ɗin ƙasarka. 234, 234, 234. Bayan ka nemi 234, 234 ya yi wuya haka. 234, 234, 2. Bayan ka nemi 234, ka yi confirm. In ka yi confirm zai reflect a can. Sai ka aza number wayarka. Idan number ka 080 ne, sai ka cire zero na gaba, sai ka sa 80. Amma ni nawa 07, mai 070 ne. Yanzu ya zan yi? Eh? Sai in sa 7035955089. Ka gan shi? Already. Ka dai gan shi number. Abin da za ka yi, sai ka yi setting ɗin password ɗinka. A nan password sai ka yi repeating password kuma. Idan ka yi repeating password, me za ka yi? Oh, idan ka sa number ka, sai ka saka password ɗinka, ka yi repeating password ɗinka, sai ka danna send OTP. Bayan ka saka number ka correct. Idan ka saka send OTP, za su turo maka OTP a lamban da layin da ka, number da ka saka a nan. Za su turo maka OTP code, za su turo maka. Idan suka turo maka, sai ka saka su a nan. Sai ka saka su a nan, ka dai gani. Please enter OTP. Idan ka saka OTP ɗin, already ka yi ready da password ɗinka. Kuma a nan invitation code ɗin nan, invitation code ɗin nan, idan ka bi link ɗina, wannan number zai baka a can invitation code ɗin. Idan bai baka wannan ba, sai ka yi ƙoƙari ka kwashi wannan number, sai ka saka shi a can a invitation code ɗin. Already ka yi ready saboda yana da minute, seconds inda suke bayarwa. Za ka yi sauri ne idan suka turo maka. Shi yasa na ce maka ka yi ready, ka sa password ɗinka, ka yi repeating password, ka sa invitation code ɗinka. Idan ba ka sa invitation code ɗin nan ba, za su baka wannan kyautan $8 ɗin da nake bayani ba. Eh, ka ga ya zama dole in kana son wannan $8 ɗin ka sa wannan number. Eh, ka sa wannan number. Idan ka sa wannan number ɗin, ka yi send OTP, za su baka OTP ka a nan. Za su sendo maka OTP, sai ka yi copy OTP ɗin ka yi pasting ɗin shi a nan. Inda ka ga please enter OTP. Eh, already ka riga ka yi confirming password ɗinka, sai ka zo ka yi confirm. Idan ka yi confirm kawai za su yi register. Za su yi maka register. To bari yin login sai in nuna maka idan ka yi register abin da zai baka. Bari in koma. Idan za ka yi login kuma, idan ka fita ka yi log out ko kuma za ka yi login, dole sai ka sake komawa ka ɗauko code 234 ɗin nan. Sai ka sake ɗauko 234, 234.
Ban son bidiyon yayi tsawo sosai wallahi. Amma ya zama dole saboda mutane su gane abun sosai. 234. Yau ga 234. Idan ka saka 234 sai ka yi login. Kaga confirm ya kawo ni, ya kawo ni dashboard ɗina. Ka dubi kuɗina. Yanzu me za ka yi? Yanzu me za ka yi? Abin da za ka yi idan suka kawo ka haka nan. Idan suka kawo ka nan, abin da za ka yi na farko, abin da za ka fara yi shine ka zo me ɗin nan. Wannan me ɗin nan. Sai ka danna me ɗin nan. Zai kawo ka face dashboard ɗinka haka. In ka duba ƙasa balance ɗinka za ka ga za su baka kyautan $8 ɗin za su ajiye maka shi. To idan suka ajiye maka $8 ɗin kana son ya ƙaru, ya za ka yi? Ya za ka yi? Abin da za ka yi shine tax refund. Tax refund gashi nan tsakiyan ga. Tax refund. In suka kawo ka tax refund haka saboda ad ne. Kaman kamfani ne wanda za ka rinƙa sayar ma kaya. Ya za a yi ka sayar musu da kaya? Za ka rinƙa order, za ka rinƙa orders. Kana abun nan. Shine wani lokacin kana Facebook ko kana kallon YouTube za ka rinƙa ganin ad. Za ka rinƙa ganin wani in ka danna bidiyo kafin a kawo ka wani bidiyo ɗin za ka yi ta ganin wasu ƙananan tallace-tallacen da ake yi. To irin wannan abun ne. Idan ka danna tax refund ɗin ya kawo ka nan haka sai ka zo VIP 0. Sai ka danna VIP 0. VIP 0 zai nuna maka click buy, sai ka danna click buy. Idan ya nuna ka ga sold out, yau na saida na yau. Na riga na yi order. Idan kai ba hakan zai nuna maka ba. Zai nuna maka order complete. Ya nuna maka order complete sai ka zo in ya ka danna nan, yayi accepting ɗinka ya nuna order complete sai ka zo complete orders ɗin nan wannan wurin. Zai zo nan wurin ga, za ka gan shi a nan wurin ga. Za ka gan shi a nan wurin ga. Order da kai za ka gan shi a nan sai ka danna. Za ka ga wani ɗan jan rubutu complete ne ko mene ne ma suka sa a ta. Settlement ko settlement ne ko complete sai ka danna shi. Idan ka danna shi, shi kenan order ka ya tafi. Idan ka dawo me kuma bayan ka yi hakan in ka dawo me ka duba balance ɗinka za ka ga balance ɗinka ya ƙaru. To duk bayan 24 hours abin da za ka rinƙa yi kenan. Abin da za ka rinƙa yi kenan. Sannan idan kana son ka yi inviting friends ɗinka, ka ga link ɗin da za ka, link ɗinka, referral link ɗinka kenan. Sai ka yi copy ka je ka yi sharing ɗin shi a WhatsApp group naka da sauransu. Da ɗan takaitaccen bayani dai ga abokanka yadda za su gane. Wannan kyauta ne ba sai ka saka kuɗi ba. Ba ka saka ko sisi. Dan Allah ka taimaka, ka taimake kanka ka abun nan. Ya kamata a ce mu mai da hankali ga intanet mu san yadda ake ana samun kuɗi a intanet. Ba sai wasu site ɗin ba ne wanda ake cewa sai ka saka kuɗi sannan ka samu kuɗi. A'a, akwai site ɗin da ba ka saka komai ba amma in ka bi tsare-tsarensu, ka bi kamfanoni waɗanda suke son jama'a suke so ai a rinƙa tallace-tallacen kayayyakinsu ta intanet. Ka taimake su kanka kuma ka abin gan musu. Ka yi musu aiki ka taimaki kanka ba laifi ba ne. Yauwa wannan kenan. Ka dai gani wannan kenan. Bayan ka abun nan idan ka yi, ka yi, ka yi, ka yi in kana so ka yi withdraw ka ga minimum withdraw ɗinka $50. Sannan $50 ni akwai idan ma ba ka san yadda za ka yi ka yi withdraw ba ko kuma ka sai da shi ba. Idan ka yi mani message a wannan video ɗin, ka yi comment a ƙasan wannan video ɗin. Zan sake yin video akan yadda za ka yi ka cire shi da yadda za ka yi ka sayar da shi. Ku.
Kuma bayan haka, idan ma ka ga abin zai baka wahala, su Binance da sauransu da mene ne, eh, ni in kai mun magana ina da WhatsApp group. Zan yi inviting ɗinka a WhatsApp group ɗina da Telegram. Eh, zan aza maka TRC20 wallet address ɗina ka tura shi. In ka tura shi, za mu canza shi, yarjejeniya za mu canza shi. Yana zuwa zan tura maka kuɗinka a bank account ɗinka. Za ka tura shi, in ka turo shi, ka yi copy, ka yi screenshot na transaction ɗin da ka yi, sai ka turo, ka yi dropping ɗin shi a WhatsApp group ɗina. Ko kuma zan yi maka video, zan yi muku video aza yadda za ka yi creating crypto wallet ɗinka. Crypto wallet yanda za ka kai, za ka yi withdrawing da kanka ka ajiye shi a abun nan. Lokacin da ka samu mai siya ko kuma kake so ka sayar. Sai da shi ma bai da wuya, yayi komai sauƙi ma. Eh, da zaran ya je wallet ɗinka shi yayi komai samun kuɗin yanzu yanzu ga cikin minti 30 kuɗin zai zo hannunka. Ba wani ɓata lokaci ko wani abun nan. Eh, amma ga sai an bi abun a sannu sannu. Allah ya yarda zan rinƙa yi. Eh, idan inda baka fahimci abin da ake nufi ba, sai ka yi comment a ƙasan wannan bidiyo ɗin, sai ka ɗan yi bayanin ka. In Allah ya yarda zan duba kuma in sake yin video akan wurin da inda ka ce baka gane ba ko wani abun nan makamancin haka. Assalamualaikum.